Assalamu alaikum 'yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau mun zo muku da mashahurin sirri, mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa, wannan sirri naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci yana saye da sayarwa, to albishirinka, wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci tana saye da sayarwa, to albishirinki, wannan sirri naki ne. Kuma wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenki insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci yana saye da sayarwa, yana so Allah ya yi masa jalabi na samun jama'a, yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To kai amfani da wannan sirri za ka yi farin ciki da yardar Allah. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci tana saye da sayarwa, tana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata jalabi na samun jama'a, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ki amfani da wannan sirri za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirri, to wallahi mutum zai yi farin ciki mai yawan gaske da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa jalabi na samun jama'a, yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunansa na tireda siyayya ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko inda yake sayar da motoci ko inda yake sayar da wayoyi. To kai amfani da wannan sirri, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata jalabi na samun jama'a, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanta na tireda siyayya ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko gidajen mayinta ko inda take sayar da motoci. To ki amfani da wannan sirri za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki, za ki ga yadda Allah zai buɗa miki harkoki su buɗe, jama'a su yi ta zuwa siyayya insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin idan namiji ɗan kasuwa yana so zai amfani da shi ko mace 'yar kasuwa tana so za ta yi amfani da shi. To da farko ko mace ko namiji mutum zai samu farar takarda, zai samu tawada, zai samu alƙalami. Kamar yadda ka ga an rubuta hatimin nan haka za ka rubuta, kamar yadda kika ga an rubuta hatimin nan ke ma haka za ki rubuta. Za ku ga a tsakiyar hatimin nan an sa annasu, to kuma za ku sa annasu kamar haka. Bayan mutum ya saka, to za a naɗe wannan takardar ne, za ta zama laya. Idan aka naɗe ta ta zama layan nan, to mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare ne yayi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan ya yi alwala, sai mutum ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100.
To sai mutum ya ɗauko wannan layar ya ɗaura ta a saman carbinsa. Bayan mutum ya ɗaura a saman carbinsa, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah, ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan karanta Suratu Yusuf da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara, ta ko'ina Allah ka riƙa kawo mun kwastomomi. Allah ka sa kwastomomi su riƙa zuwa wajena siyayya ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara. To mutum zai karanta Suratu Yusuf ne kullum ƙafa 13 tsawon kwana 9, kullum ƙafa 13 tsawon kwana 9. A rana ta 10 mutum zai samo zabi, zabi guda biyar. Idan aka samo zabin nan guda biyar sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To ita kuma wannan layar, to mutum zai toni rami ne a cikin randa ta ƙasa sai ya binne wannan layar. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace ne amfani da wannan sirri. Za ka ga yadda Allah zai ma buɗe, za ka ga yadda kwastomomi za su yi ta zuwa wajen ka saya. Idan ma mace ne kika yi, za ki ga yadda Allah zai miki buɗin da kwastomomi za su yi ta zuwa wajen ki siyayya in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu ya biya wa kowa buƙatunsa duniya da lahira. 'Yan uwa, bisalam.